Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙon Allah shi tabbatar da mu a cikin alkhairi. Allah ya mana albarka, alkhairin Allah ya kai muku duk inda kuke, Allah ya muku albarka. Alhamdulillah, a wannan taimako ne abinci magani. Aka ce abinci a gonar yaro, wai kaza ce ta kwana akan dami, la ilaha illallah, bata sani ba, sai da safe ta zo aka tashe ta aka ɗauke dami. To wannan sunan shi abinci magani. Ga wanda suke fama da waɗannan lalura da zan ambata, ga abinci nan mai sauƙi. Abinci ne za a ci kuma a sa wato ya kashe yunwa, kuma sannan ya ba da lafiyar jiki. Rashin lafiya kika yi ko rashin lafiya kai, ka rame, ka ƙanjame, jikinka ya bushe, za ka iya amfanuwa da wannan fa'idar da zan faɗa. A'a, haka nan kake ramewa ko kike ramewa, baka san meye dalili ba, kuma an je asibiti an gwada babu wata cuta da take damun ka wadda take sa maka rama, za ka yi amfani da wannan haɗin. Mata za su yi, maza za su yi. Wannan maganin kowa zai amfani da shi, namiji zai amfani da shi, mace za ta yi amfani da shi, yaro zai amfani da shi, babba zai amfani da shi. A'a, wani matsala ce ta faru wadda ya zamanto babu wato al'amuran yau da kullum na rashin yunwa da kuma wato rashin al'amari na yau da kullum abinci, ya zamanto ka samu rama ko kin samu rama, kuma kina so ki murmure ko kana so ka murmure, za ka yi amfani da wannan haɗin. Ko ku haka nan ma lafiya ƙalau, amma kana son jikinka ya ɗan ƙara ƙiba, ka ɗan yi kumari, musamman ma a ce mata, ko za a ɗan yi biki, ana son a ɗan yi ƙiba, a ɗan yi kumari, ƙasusuwan nan duk sun zuzzurma, nan ya ɗan kaza, nan ya kaza, ana so za a ɗan murmure, a ɗan yi bulbul, a ɗan yi shining, a ɗan yi waye, to za ki yi amfani da wannan haɗin. Kai haka nan ma mata cikin gidan aure, kina cikin gidan aure amma kina so ki gyara jikinki, ki ɗan yi bulbul, rama ta dame ki saboda kin shayar da yaro, ko kuma a'a aikin cikin gida zirga-zirga ya sa kin rame, za ki yi wannan haɗin. Abinci magani. Sai kowa ya saurara ya ji. Wannan mujarrabin ne. Kowa ya san dankalin turawa. Dankalin turawa shi za a samu. Idan aka same shi za a dafa shi. In aka dafa shi za a iya ɓare shi, sai a ɓare. Duk yadda kika yi ko duk yadda kai zai yi, ko a ɓare a ɓare ɓawon a dafa, ko kuma a dafa shi da ɓawon a ɓare ɓawon bacin an dafa. Duk wanda kake so kai haka za ka yi. Ya danganta kuma ga zurfin cikinka, ya danganta ga zurfin cikinki. Ke kin san irin cin da kike, kai ka san irin cin da kake yi. To ba a son yayi yawa. Aƙalla dankalin turawan nan in manya-manya ne guda biyu sun isa. Idan kuma 'yan tsaka-tsaki ne guda uku sun isa. Idan kuma ƙanana ne guda huɗu sun isa. To waɗannan dankalin turawa su za a fere sai a dafa. Bacin an dafa su sun dafu tuɓus, sai a tsame su, sai a samu kwano ko ƙoƙo ko ƙwarya ko roba ko tasa, sai a sa duk abin da ka san dai za ka sa abu ka sa. Sai a samu madara ta shanu, sai a dama wannan dankalin turawan kamar yadda ake dama fura. Madarar shanu wadda ake siyarwa, za ku ga Fulani suna ɗura ta a cikin roba. Madarar shanu ita aka fi so. Idan ba a samu madarar shanu ba, za a iya amfani da nono mara tsami. Nono mara tsami. Idan ba a samu nono mara tsami ba, za a iya amfani da madara ta ruwa. Madara ta ruwa tamu ta gwangwani za a iya amfani da ita. To waɗannan su ne nau'o'i guda uku. Wani zai iya cewa nonon raƙumi zai yi, an ma fi son shi daga akan komai. Idan da za a same shi ma waɗannan duk aje su za a yi. To sai a dama kamar yadda ake dama fura. Bacin an dama, in kana son siga ɗan uwa za ka iya sawa, in kina son siga za ki iya sawa.
In Allah ya yarda, duk inda kai sati 3, sati 3 kana shan wannan ko kina shan wannan, ke da kanki ki je ki ɗauki madubi ki dubi kanki kafin mutane su gaya miki. Ka je ka ɗauki madubi ka duba kanka kafin mutane su gaya maka. Wannan shine maganin ƙara ƙiba. Kowane irin yanayi ka shiga, kowane irin yanayi kika shiga, ki wannan. Wasu za su iya cewa to ai akwai yara da ka faɗa. Yara za a iya musu. Za a iya ɗaukar ƙwara ɗaya, dankali ƙwara ɗaya, yaro ɗan shekara 12 abin da ya ƙasa, ƙanana ƙwara biyu ya isa ko ƙwara ɗaya. Sai a dama kamar yadda aka dama wanda muka faɗa, sai a ba yaro ya sha. Ba a dama shi a ajiye, ba a damawa a ajiye a ce za a sha a rage sai wani lokaci. So ake a lokacin da aka dama shi, a lokacin za a shanye shi. Kuma in za a sha shi ba sai an ci abinci ba, kafin a ci abinci ake so a sha. Za a iya sha da rana, za a iya sha da yamma, amma ba za a sha da safe ba, kuma sannan ba za a sha da daddare ba. Muna fatan za ku gwada. Idan kun gwada kun ga yayi, muna roƙon addu'a, a sa mu a cikin addu'a. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu mun ɗora muku. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.